Sa'a. Ya far masa ne ko ya ake ciki?
Ba nasara. Ka gama da shi. Ban wani ba sa'a ba.
Iri
Soja.
Da malam zan ci.
Ni ma ai da sojan zan ce, sai na kuma zan ce malam soja, sai kuma na ga cewa ban kamata ma in ce wai soja.
To na zo ne in maka murna, ka sani in taya ka bakar murna ba fara ba, saboda kun kashe mama kun huta.
Kai ko soja, ina mai tambayar ka, wane ne ya gaya ma wannan maganar?
Duniyan nan sun san kun kashe ta, kuma ni na san kai ka kashe ta, saboda kuna ba ta magani don ta sha ta. Kai da wannan shashashan ɗan naka ba gida ce. Ka cinye mata gonaki, ka cinye mata raƙuma, ka cinye mata shanu. Gona nawa ka karɓa a gurin? Gona 18 ka karɓa a hannuna. Kun dame ta, kun cizguna musu da ita da ita, ko hana tsawa gaban hantsi. Saboda haka ka san da sanin na san abin da kake ciki. Saboda haka sai ka jingina da addini ka wani rauni na ƙarya. To saboda haka kuma kai da kaji an faɗa ma gaskiya sai ka hau ka ce ka kama borin kunya na ƙarya. To na gaya maka na san abin da kake ciki, kuma ka san da sani tun da ka zauna ka kashe ta kana zaman za ka zauna lafiya, kai da zaman lafiya har abada.
Ai kuwa ni na samu zaman lafiya saboda ni na riƙe bisa amana, bisa gaskiya, kuma kai kuwa baka riƙe ta akan amana ba, akan gaskiya ba, ƙarya kake yi.
Mutumin da kace amana ta ka kashe ta da ciwon zuciya, ka sa magani ka bata ta mutu, da kai da ɗanka kun danne mata haƙƙi, kun hana ta sakewa, kun sa ta ciwon zuciya da hauhawar jini, kun kashe ta.
Kai yanzu kai kana da bakin magana, kai irin zalunta tati da kai da cutar tati da zaka yi ta yi, muna ta gwagwarmaya akan haƙƙinta da ake kai yaudare ta, ka cuce ta, ka cinye.
Gonaki nawa ka cinye musu?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ya wuri ba. Ya wuri. Wallahi.
Yanayi. Na san dai gizo ba ta wuce ta gobe.
Wallahi har yanzu tunanin yarinyar da halin take ciki nake.
To na riga na faɗa maka ka je gidansu mana.
To ana je gidan nasu. Sai ya samu wani mutum a gidan ma har ya farmake ni.
Haka?
Wallahi ne aka yi sanni ma?
Gaskiya lamarin da akwai abin tsoro a ciki.
Ko ma kiya faɗa.
Haka nan dai za ka yi ta haƙuri. Allah kiyaye. Ni dai na riga da na faɗa maka. Son ta kake yi.
Ke Allah an gaya miki ba magana so ba ne.
Tausayi ne ko?
Tausayi ne. Miki magana tausayi kina magana wani so ba so ba ne, tausayi ne shi sai shi ai a haka.
Tausayin ma wata ran ai yana koma.
Salamu alaikum.
Yawwa, amin wa alaikum assalam.
Bismillahir rahmanir
Ba aka. Dan matso, dan matso.
Yawwa.
Lafiya lau. Ya fama da jama'a ta Allah ya taimaka. Yawwa. Wato malam, wata matsala ce ta kawo ni. Yarinya, wata yarinya ce nake buƙatar ya zamanto cewar a ɗaure bakinta akan dukiyoyin da ya zamanto mahaifinta ya mutu ya danƙa min, nake so in danne su. Ya zamanto cewa sam sam ba za ta iya magana akan wannan al'amari ba.
Idan na fahimce ka, kana so dai kawai sai yadda kai a rufe bakinta.
Ƙwarai kuwa.
To dan ba ni minti ɗaya.
To malam.
Ka iya kaɗan.
Na'am.
Ban sani ba ko za ka iya, dan gaba ɗaya dai turnuƙu ne, na ga hayaƙi gaba ɗaya a gidan taranka ya turnuƙe.
Na'am.
Ita kuma gidan takwas ɗinta akwai duhu, amma wannan zan baje ta. Amma sai dai kaɗan yi haƙuri kaɗan, akwai abubuwa masu ɗan tsauri, ko za ka iya?
In Allah da in na ji su, albarka annabi, zan iya.
Ta. Da farko za ka iya tsarkin kashi da turare?
Eh, wannan malam abu ne mai sauƙi, zan iya. Eh, wannan.
Za ka nemo fitsarin bebiyar akuya.
To ni dai na turaren dai tsarkin zan iya, amma na wannan bebe akwai ne ba zan iya ba.
To duk basu ni zan iya maka komai ma a ciki, zan baje.
To.
Za
Yawwa malam, bayan wannan kuma akwai wasu takardu wanda ya zama to duk abin da mahaifinta zai siya sunanta ke sawa. Nake son wannan takardun ya zama cewar ta sassa hannu akan su.
Ne maka aiki, in dai kaga ta ƙara magana, kai ba ma ita ba, in dai na yi kaga magana ta tashi, to duniya ta tashi. Duniyar ta tashi.
Na gode malam, na gode.
Sai yanda kai wannan ba takardu wata sa hannu ba ko wani abu, komai ma an ƙare. Za ka mallaki komai, amma fa ka sani 500,000.
Don Allah malam.
Ka san da ita dubu
Na san da ita. Don Allah malam, a taimaka mu yadda ya kamata.
Je ka, je ka.
Eh, alhamdulillah. Eh, sai ka ji.
Salamu alaikum. Kun mata. Ji mana. Allah na haka shike. Allah ina tambaya ne.
To, ni tambaye ka, Allah sa na sani malam.
Allah ko ke san gidan su ta yarinya Ladidi?
Ina jifa yaran dogo ne fa. So suke su kama ni.
Ke! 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 Menene haka? Ina jin wannan yarinya ta sani.
Me yake faruwa? Eh, menene? Na idan wani ne a can wajen. Yake tambaya ta ina gidan su Ladidi. Ni kuma bai gudu shi ba. Shi ya gudu. Zai yi ko yaran dogo ne. Wani kuma? Shi wanda kwaɗa shi ya kamanninsa yake. Dogo ne, fari ne, kuma ɗan kakkausa da shi. Yana da tsayi kaɗan. Shi ne wa? Shi ne! Yana ina ce? Ina ina bashi. Ina tsaye.
Ina ga tafiyarsa wallahi. Ya tafi. Ina koyar tafiyarsa.
Kin ji sanninki, ‘'yar malam, ‘'yar malam.
Waye ne? Nake ji kama ana bira. Ba na san haka ba. Ha? Wai waye ne? Kai neman raina kake ko? Neman raina kake ko? Neman raina ina gaya maka. Baka san ma abin da ke nan.